الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shi ne dace da 27 ga watan 29 ga watan 4, shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna darasi na tara a cikin tafsirin na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya a garin Kano, Nigeria. Idan yan za su yi tunawa, yau za mu tashi ne a cikin Suratu Taha, aya ta 118 zuwa da 19. Jiya mun tsaya aya ta 118. Muna bayani akan wato kissar Annabi Adam da Allah yake cewa: "Fa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa." Ya kai Adam, wannan shaidan Iblis makiyi ne gare ka, aduwwun laka, kada ka bari ya fitar da ku gidan aljanna, fatashqa, sai ka wahala, fatashqa, sai ka shiga gajiya. To mun tsaya daidai wannan a magana. Abu na farko, akwai bayan da muka ɗauko jiya ba mu ƙarasa ba. Malamai sun yi jima'i cewa dukkan annabawan Allah suna da isma, salawatullahi wa salamu alaihim. Ma'ana Allah ba su wata kariya, ba sa yin laifi, ba sa kuskure, fi kulli ma ya ta'allaqu bit tabligh, akan duk abin da yake da alaka da isar da manzancin su. Annabi baya kuskure, annabi baya laifi. Ni ne da kai dan adam muke iya yin kuskure, muke iya yin laifi. To amma akwai sabanin malamai dangane da as-sagha'ir, ƙananan abubuwa wanda ba su da alaƙa da isar da manzanci. Shin akwai isma? Shin annabawan nan suna da isma? Suna da wata kariya da ba sa yi? In an ci abin da ke da alaƙa da manzanci, saƙon da Allah ya turo su, wannan ba sa kuskure, ba sa laifi, ba sa yin ba daidai ba. Da in aka tabbatar musu da laifi ko kuskure ko ba daidai ba a cikin abin da za su isar na saƙon Allah, to kaga shi kansa addinin yana ɗauke da shakka kenan. To tabbatar wa annabi kuskure a cikin saƙon da Allah ya turo shi sukan addini, kuma ana nuna mutane babu certainty, babu yaƙini kenan a cikin addinin da ake ɗauke da shi. So ba sa yin kuskure a cikin ma ya ta'allaku bit tabligh. Amma ƙananan abubuwan wanda ba su shafi saƙon manzanci ba, wannan akwai saɓanin malamai dangane da suna iya yin kuskure ko ba sa iya yin kuskure, kamar yadda malamai suke saɓani a kai, wanda insha Allah ta'ala idan gabar magana ta sake kawo mu, za mu zo mu yi bayani. Yana da alaƙa da faɗin Allah: "Wa asa Adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada." To a nan gurin Allah ya ce da Annabi Adam, kada ku bari shaidan ya fitar da ku daga aljanna da kai da matarka Hawwa'u. Abun mamaki, a ƙarshen ayar sai ya ce fatashqa. Kaga su biyu yake yi wa magana. Fala yukhrijannakuma, ku biyu, kar ya fitar da ku, kuma ku biyu, min aljannati, daga aljanna, fatashqa, Maimakon ya ce fatashqaya, ku biyu ɗin ku samu gajiya, ai fatat'aba, to a'a, sai ya ce fatashqa, sai mai da zancen kan annabi Adam shi kaɗai. Kenan idan har shedan ya fitar da ku daga gidan aljanna, wato kai ne zaka wahala. To yaya aka yi aka cire na Hawwa'u a nan, kuma shi annabi Adam aka ɗora masa gajiya ɗin ko wahala ɗin a kansa shi kaɗai? To me ake nufi da fatashqa ɗin? Fatashqa na muku bayani cewa ana nufin in ya fitar da ku daga aljanna, ya kai Adam, zaka wahala. To yaya wahala? Aka ce wahala fi talabil ma'ishati bil kaddi wal iktisab. Zaka wahala in shedan ya fitar da kai ya kawo ka duniya, yasa Allah ya dawo da kai duniya, zaka sha wahala wajen neman abinci. Ba za ka samu luqmatul aishi ba, loma da za ka ci a duniya, sai ka fita. In dai ka fita daga aljanna, in dai za ka ci abinci, to wallahi sai ka wahala, sai ka je ka yi noma, ka nome gona, ka yi sassabe, ka zuba taki, sannan kuma ka zo ka yi shuka, sannan kuma ka jira shukar nan ta fito, ka yi noma na biyu, sannan ka jira ya nuna ko ya yi kyau ko bai zai yi kyau ba, kana nan kana tagumi kana jira, sannan ka girbe. Bayan ka girbe kuma ka sussuke, bayan ka sussuke kuma ka surfa, bayan ka surfa ka je ka niƙa, bayan ka niƙa ka zo ka nemo itacen da za ka ɗora, bayan ka yi ka dafa, bayan ka dafa ka zo ka zuba, sannan kuma ka zo ka kama ka ci. Wannan shine ma'anar fatashqa. Amma in a cikin aljanna kuke, ya kai Adam, da kai da baba da matarka, to babu wahala. Duk wannan Allah ya ɗauke muku nauyi. Duk wanda ke gidan aljanna baya girki. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cewa shi ne zai gaji. Akwai saƙon da nake so ne na isar, shi yasa nake so ku fahimta. Fatashqa din ana nufin zai shiga gajiya, zai shiga wahala, at-ta'abu kenan wajen neman abinci. Saboda Allah ya ce a gaba, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara. To a nan gurin malamai sun yi bayani dangane da hukuncin wajibcin ciyar da mace yana kan namiji, wahalhalun gida da hidindimun gida yana kan namiji. Da wannan ayar da Allah ya ce fatashqa ɗin, kun ga ana bayani ne, fala yukhrijannakuma min aljannati, kada shaidan ya fitar da ku, ku biyu, kai da Hawwa'u matarka, daga aljanna. Kawai sai aka zawo aka ce fatashqa, sai ka wahala. Malamai suka fassara fatashqa, wahalar nan zaka wahala wajen neman abinci. Ashe hakkin namiji ne ya fita ya nemo wa matarsa abinci, shine saƙon. Ita mace yar gata ce. Babu wani addini da ya mutunta, ya kimanta, ya darajta mace irin addinin Musulunci. Ta zauna a gida, a bata da safe, a bata da rana, a bata da daddare, a bata kuɗin kitso, a bata wanki, kuɗin wanki da guga, duk wani wahala da ka sani, a kai ta asibiti, a mata hidindimu, a ciyar da ita, a shayar da. Duk da malamai sun yi bayani wasu menene, zan yi bayani nan gaba menene abubuwan da suke wajibi akan ɗan adam dangane da iyalinsa. Amma ina so yanzu yan uwa a gane cewa hakkin namiji ne ya fita ya nemo wa matarsa abinci. Ƙabilun da suke sa matan suna zuwa gona, ko suna zuwa suna faskare, ko suna zuwa suna wahala, ko suna zuwa suna ginin bulo, ko suna tuka motar haya, ko suna zuwa suna wahala akan abincin da za su ci a gidansu, wannan kuskure suka yi, ba daidai ba ne. Ba laifi ba ne idan matarka ta taimaka maka. Haka duk mutumin da ya zauna a gida ya tura matarsa tana aikin gwamnati, shi yana kwance, ita take ciyar da gidan, ta shayar da gidan, ta biya kuɗin makarantar yara matarsa, ta biya kuɗin asibitin yara matarsa, ta sayo musu abin da za su ci matarsa, saboda wai tana aiki shi baya aiki, wannan kuskure ne. Sai dai ta maka min babil ihsan na kyautatawa. Inda za ta naɗe hannunta ta ce ba za ta yi, wallahi ba saba Allah ba. Saboda abubuwa suna faruwa yanzu, akwai mazajen da sukan saki gidajen gabaki ɗaya wa mata.
To wannan ya saba wannan ayar, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wannan karatu ne fa mai zurfi da yake buƙatar fahimta, haka malamai suka faɗa. Zaka wahala kenan, wahala namiji ne zai wahala ya je nemo mace. Amma yanzu a ƙasar nan mun sani, mutum sai ga ya zauna ya naɗe kafa a gida bai da aiki, kawai matarsa tana zuwa tana yin aiki, idan wata ya zo ita shi zai cinye albashi, ita ce kaza, ita ce kaza. Yanzu ɗin nan da zan ba da dama mata su bugo waya su yi tambaya, za ku sha mamaki. Da ban ba da dama su yi bayani, za ku sha mamaki. Wallahi tallahi akwai mazajen da gidajensu ya fi ƙarfin su, ba sa ciyar da gidajen. Kuma a haka ɗin wata take fatawa tana kuka take cewa, malam, wannan mutumin tunda na aure shi baya aiki, bayi da aiki, sai dai ya zo gida ya ci abinci, ya ci ya koshi, sai jima'i, sai ka ce dabba. Muna cikin wannan yanayi, ni Allah ya gode mun, ina zuwa ina dan aiki na, ina koyarwa, ina dan samun albashi, ya'ya suna ta karuwa. Tun albashin nan yana mana har albashi ya zama baya mana. Mutumin nan baya jin kunyar Allah, baya jin tsoron Allah. Haka zai zo ya miƙe kafa, kuma in ba a yi abincin nan da wuri bai ta zage-zage, in an yi miya mara daɗi ya ta surutu. Ta ce, malam, muna cikin wannan yanayi, wai sai ga gogan naka wai ya je wai ya rikito aure. Bahaushe kenan mai ban haushi, Bahaushe mai wahalar sha'ani. Ku fahimci wannan da kyau. Yana zaune fa baya iya ciyar da matan nan, baya iya ciyar da gidansa, baya iya ɗaukar nauyin iyalinsa. Iyalin nasa ita take yi, amma wai ya rikito aure. Ya je wajen auren yana gaya wa matar da yake nema, ai na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha, na fi ƙarfin kaza. Ƙarya yake, bai fi ƙarfin ci da sha ba. Kai wallahi malam, akwai mijin da matar take masa ɗinkin sallah, akwai mijin da motar matar yake fita yake hidindimunsa. Na'am, ku fahimce ni, tun farko na faɗa dan wani kar ya yi min mummunan fahimta. Ba laifi ba ne mace ta taimaki mijinta. Matar Abdullahi dan Mas'ud tana ba shi ma zakka. Ba laifi ba ne mace ta ba wa mijinta wani taimako da tallafi na gida, amma ba wajibinta ba ne. Yanzu wannan matar idan ta yaƙi mijin nan akan kare ya aure, ta yi laifi? Na ce wallahi hajiya ba ki laifi ba. Duk inda za ki yaƙe shi ki hana shi ya auren nan, wallahi halal kika yi, dan wannan zalunci ne. Ta ce haka zai je ya ɗebo mun amarya ya kawo, ya zo ya miƙe kafa, ni zan ciyar da gidan, kuma shi bai da halin da zai raba gida. Ta ce ya riga ya saba, zuciyarsa ta mutu. Namiji ya zo ya zauna ya kwanta a gida baya komai, yana jiran matarsa ko gidan matarsa in suna da rufin asiri su za su yi masa kaza, su yi masa kaza. Wannan abun ba daidai ba ne ya maza. Kuma sunan wannan abun zalunci, sunan wannan abun shiga haƙƙi. Allah ya ce idan kuna da halin aure ku yi, idan ba ku da halin aure ku kame. Amma mutum ya zo ya zauna baya iya, bai da kawama. Ai Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, sai ce me? Wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji yana da tsayuwa ne, yana da kawama akan mace. Saboda me? Saboda Allah ya fifita namiji akan mace. Bayan wannan, saboda abin da suke ciyarwa. Qur'ani ya ce saboda ciyarwa, ciyarwa hakkin namiji ne, nauyin namiji ne ya ciyar, ya suturtar, ya biya kuɗin makarantar yara, ya biya kuɗin haya. Amma yanzu a hankali a hankali an zo ana canja abubuwa, musamman yan boko da ba addini. Dan bokon da ya yi boko ba addini ya fi kowa barna. To yanzu tun da kina aiki, ni ma ina zuwa aiki, albashin ki 150,000 ne, ni ma albashi na 200,000 ne, to za mu raba ayyukan gida. Wallahi malam, haka ake yanzu a ƙasar nan. To yanzu abin da ya shafi harkar cefane, dan mai, dan magi da waye waye da sauran kunji kunji, ke ne, ni kuma ni zan riƙa kawo shinkafa, ni zan kawo taliya, kuɗin makarantar yara za mu raba, za ki biya wa baby, za ki biya wa Fati, za ki biya wa Indo, ni kuma zan biya wa Musa, zan biya wa Garba, zan biya wa kaza. Jariri kuma an zo haihuwa, duk wahalhalun da za a yi zuwa awo, to ke za ki rabi, ni zan yi rabi. Wannan zalunci ne. Sai dai in mata ce ta ga dama za ta taimake ka, wannan ba laifi ba ne.
Ku fahimce ni da kyau. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Koma cikin littattafai, maganganun malamai na tafsiri da suka yi bayani dangane da wannan. Hatta Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce wannan fatashqa din yana nuna mana ashe wajibi ne namiji ya ciyar da matarsa, ya ɗauki nauyinta. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara. Arma mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Allah ya ce da annabi Adam, idan ka zauna a aljanna, ni'imar aljanna, kwanciyar hankalin da ke cikin aljanna, la taju'a fiha wa la ta'ara, babu yunwa a cikin aljanna. Allahu akbar. Ya Allah, Allah ka sa mu shiga aljanna in mu mutu. Ya Allah, ka sa mu rabon aljanna ne ba rabon wuta ba. Ba maganin yunwa. Nan ne ake yunwa, nan ne ake gasuwa, nan ne ake shiga halin wayo Allah an shiga uku. Amma inna laka alla taju'a fiha, babu maganan jin yunwa, wala ta'ara, kuma babu maganan zama a cikin wato tsiraici. Wannan ne ta'alilun ne lima yujibuhu an-nahyu an ta'ati iblis alladhi wato allati satu'addi bihima ila al-ikhraj min al-jannati wa ila ash-shaqa'i fi dunya. Wannan ana nuna masa ne kar ka bi shedan ya kai Adam. Ku fa gane wannan karatun, yan uwa masu kallon mu. Yanzu nan babanmu ne annabi Adam, Allah yake ta jaddada masa kar fa ka bi shedan, kada ka yi da'a ma shedan, dan shedan makiyinka ne, zai raba ka da jin daɗin da Allah ya tanadar maka. Ba wanda ya cuce mu a duniya irin shedan, dan da ba dan shedan ya zo ya mana rashin kirki ba, da dukkan muna aljanna. Malam, tsundun mun mutu za a samu. Idan ka bi Iblis, zai sa a fitar da kai daga aljanna, za ka shiga wahala a duniya. Daga cikin wahalhalun akwai yunwa. Za ka ci yunwa kuma sai ka fita ka nemo. Amma aljanna ne fa, la taju'a fiha wa la ta'ara, babu zaman tsiraici. Ta'ara din daga al'uri, al'uri wanda al'uri shine sabanin saka sutura, tsiraici kenan. Akan ce ara fulanun min siyabihi ya'ra uryan a larabci kenan. Idan tajarrada minha, idan ya dawo bai da kaya. Sannan la tadma'u fiha wa la tadha, babu ishirwa, wa la tadha, kuma babu zafin rana, shine wala tadha. La yusibuka harru shamsi fi dhuha. A cikin aljanna mana an ce da aljanna aljanna ne saboda gaba ɗayan ta inuwa ne. Magana ma mutum ya fita zafin rana kaza digiri kaza digiri, a babu. Yanzu kamar yanzu yadda muke ciki, zafin rana tana ta gasa mu, sai ya kai 40 digiri, 41 digiri, 42 digiri, zafi. Ka kunna fanka, zafi. Ka kunna AC a mota, ta rinka baka zafi. A aljanna babu wannan zafin. Duka wannan wahalhalun duniya ne akan makalla. Duk wanda yake so ya kuɓuta daga wannan larurori na zafi, to ya yi ƙoƙari ya yi aikin Allah, dan in ya mutu tun daga kabari zai samu sanyi. Amma wallahi idan baka aikata aiki na ƙwarai ba, Tun daga kabari za ka fara ganin bala'i da tashin hankali. Ka duba matsayin kabari, a ɗauke ka a surkuma ka a cikin wannan matsatsen rami, babu windo, babu yalwa, babu wurin juyi ba. A haka ɗin nan a gefe ɗaya ɗin nan da mutum aka kwantar da shi, malam, fuskarka tana kallon ƙasa, ƙeyarka ƙasa, tumbinka ƙasa, bayanka ƙasa, ƙafarka ƙasa. Hakan nan za ka yi ta kwanciya har abada, sai dai bala'i. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka kare mu daga azabar kabari. Allah, Allah, ka raba mu da wahalar kabari. Allah, ka azurta mu da aikata aiki na ƙwarai da zai sa kabarinmu ya yi faɗi, ya yalwa. Wallahi kullum ɗan uwa, in muka kai mutum muka binne shi a cikin kabari, abin da nake dubawa tausayin kaina nake ji da tausayin wannan ɗan uwan da na kai shi na binne shi. Yanzu a nan mutum za a tafi a bashi, a saka maka ƙasa a binne ka, masoyanka su tafi su barka, babu uwa, babu uba, babu kaza, babu kaza, ba inuwa, babu wata makabartar da aka ce bari a yi alfarma ma'abuta wannan kabarin makabarta a yi musu inuwa, a yi musu rumfa, babu. Abdullahi da Umar wata rana, hadisin Bukhari, ya zo wucewa sai ya tarar da wasu mutane dan uwansu ya mutu, sun zauna a gindin kabarinsa da ababen zama, suna ɗauke masa kewa, sannan kuma sun yi masa rumfa, sun lulluɓe kabarin. Sai Abdullahi da Umar yake ce da su, "Kai, me kuke yi a nan?" Sai suka ce, "Ai dan uwanmu ne ya mutu muke ɗauke masa kewa. Wannan rumfar da na gani fa?" Sai suka ce, "Ai mun lulluɓe shi ne saboda zafin rana, naqihi min harri shams, muna so mu kiyaye shi ne daga zafin rana." Abdullahi dan Umar ya ce, "Ku cire rumfar, yuzilluhu amalu, aikinsa na ƙwarai shi zai masa inuwa." Duk wanda yake so ya samu inuwa, ya kuɓuta daga zafin rana, to ya aikata aiki mai kyau. Wallahi babu wata rumfar da za ta yi maka amfani, babu wani ɗaki da za a gina maka da zai maka amfani, matuƙar baka aikata aiki na ƙwarai ba. Jama'a, muna da tashin hankali babba a gabanmu, da wannan tashin hankali shine kwanciyar kabari. Amma aljanna ba babu zafin rana. Allah ya ce da annabi Adam, "Ihdar, ka kiyaye, kar ka yi wa shaidan da'a, fa yuhilla bika shaqa, ya zo ya jefa ka cikin wahala da gajiya, ka fita daga aljanna wanda da kana cikin ta la yusibuka fiha shay'un min al-ju', ba maganar yunwa, wala shay'un min al-'urri aw az-zama, ba maganar ishirwa ko tsiraici. Ka ta wahala kana ɗinka riga ta mutu. Yanzu kai an tambaye ka, tun da ka zo duniya tsumma nawa ka kashe? Ka ai tsummokaran da ka kashe suna da yawa. Ka ɗinka ya goce ko ya lalace, ya yage, ka gaji da sa shi, ka daɗa ɗauko wani ka ɗinka. In ba kai kuma ka zauna tsiraici. Akwai masu yawan ma tsirara a yau, ba riga da za a sa, ba wanda da za a sa. Akwai masu sa ganye ma a yau, duk akwai su. Akwai waɗanda an saka rigar ma kamar ba a saka ba, mazan mu da matan mu. Amma aljanna babu wannan labarin. Sannan babu wani maganar zafin rana da zai buge ka fi duha, lokacin walaha. Kai dai a cikin aljanna ya Adamu mutum ne da zai ka ji daɗi bi kulli matalibin hayatid duniya alhani'a an-na'ima ad-da'ima, abubuwa na jin daɗi, abubuwa na kwanciyar hankali kuma dawwamammu. Waɗannan su ne abubuwan da Allah ya kwaɗaita wa annabi Adam, ya ce da shi, kada ka bari shaidan ya kore ka, ya fitar da kai daga aljanna. Malamai, Allah musu rahama, sun faɗa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da annabi Adam shaidan dan ya tsoratar da ni kaina da kai makirci da kaidin shaidan.
Shaidan zai cire ka daga darun raha ila dari shaqa. Darun raha gidan hutu, kaga ana son hutu, to aljanna shine ƙarshen gidan hutu. Daru shaqa gidan wahala, gidan gajiya, gidan kaf kaf, gidan buge buge, gidan make make, gidan duniya kenan. A aljanna an amince maka akwai ƙoshi na cin abinci, akwai ƙoshi na shan ruwa, ashaba'u warri, akwai sutura, akwai wurin zama. Imamu Zamakhshari a cikin littafin tafsirin sana al-Kashshaf ya ce waɗannan abubuwa guda huɗu su ne rayuwar ɗan adam ke gudana a kansu. Ya ce hadhihi al-arba'a hiya al-aqtabu allati yaduru alaiha kafaful insan. Shi yasa aka faɗe su gaba ɗaya a gidan aljanna. Ƙoshi na abinci, ƙoshi na shan ruwa. Ban sani ba ko a Hausa dai duk ƙoshi muke cewa. A me bambanci tsakanin ƙoshin cin tuwo da ƙoshin shan ruwa? To kaji, to amma su a Larabci akwai ashaba, ƙoshi na cin abinci ke, arri ƙoshi na shan ruwa. Ban sani ba ko zuwa gobe ko wani zai tuno mana a Hausan mu ko akwai bambanci. Kun ji abu guda biyu, sai sutura. Dan a ciki kun ga Allah ya ce da shi inna laka alla taju'a fiha, ba maganan jin yunwa, wala ta'ara, kuma babu maganan tsiraici. Kun ga akwai sutura kenan. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, babu kishirwa, shine zaka samu koshi na shan ruwa, wala tadha, kuma rana ba za ta buge ka ba. Kenan akwai asakan wurin zama. Kenan dama abin da ake da buƙata, ka ci ka sha, kun ji ɗaya, ka yi sutura, ka ci ka sha biyu, ka yi sutura uku, sannan abu na huɗu shine wurin zama. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda su ne larurar rayuwar ɗan adam ke gudana. In dai mutum ya samu waɗannan, ya ci ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi, ya samu sutura ya saka, ya samu wurin zama mai kyau yalwatacce, shikenan ko a cikin gidan aljanna ma dama an ce waɗannan abubuwan za a baka. Kuma duk wani mai nema, aka ce nema dai na buƙata, to baya fita daga waɗannan abubuwan guda huɗu. Duk wani mai kasabi cikin ahalin duniya, in dai a duniya ne, duk abin da zaka nemo baya fita daga cikin waɗannan abubuwan. Shine malamai suke cewa duk mai gidan da ya samar wa da matarsa wannan, to ya gama ɗauke mata nauyi. In ka bata ta sha ta ƙoshi, ta ci ta ƙoshi, ka bata sutura, ka bata wurin zama, to duk sauran abubuwan kyautatawa ne. An fahimci karatun? In ka bata ta ci ta ƙoshi, idan ka bata ta sha ta ƙoshi, ka bata sutura, ka bata wurin zama, ina maimaita su, waɗannan su ne abubuwa na larurar rayuwa da in miji ya yalwatar wa matarsa ya fita aiki. Idan har an fahimce ni, to me yasa ake kashe aure akan wasu abubuwa ba waɗannan ba? Ba a yarda ma a nemi sulhu. Wani ya ce na gama neman aure na, na gama tara mata kayan aure, na gama kaza, na kama gida na wajen 200,000 da kaza, gidan haya ba a shekara ɗaya 200,000 da kaza, 300,000. Ya ce na yi duk goma ta arziki. Ya ce ina zuwa kawai baban yarinyar ne ya je duba gidan nan, sai ce kai, wannan gidan bai ba, ka ji wulakanci. Na maka ake yi, sai ka gama wahalar ka kana neman yarinya, ka yi duk wahalar da za ka yi. Wannan ma baban ne ma ya je. Akwai lokacin da yar yarinyar wata mai aure ita za a tura ta je ta duba wai gidan da za a kama wa ƙanwata za a yi mata aure. Wannan yar yarinyar ita ce Za ta ce ta yadda da gidan nan ko ba ta yadda ba. Insha Allah ita yar yarinyar take zama. Billahi azim malam, gidan ƙasa ne ko gidan bulo, gashi gashi nan gidan wahala. Amma sai ta zo ta ce yau nan za a zo a kai wance, wallahi wannan gidan bai yi ba, in zai canja canja, in zai canja ba bai shirya ba, ya je nemo wata. Suna nan suna hana aure saboda wannan dalilan. Na ce kai ɗaki nawa? Ya ce malam akwai ɗakin kwana, akwai babban falo, akwai wani safaya ɗaki, akwai wani ɗakin kuma. Da aka zo aka duba, to yanzu ina za a saka dining table, yanzu ina za a saka wurin kaza, yanzu in baki suka zo ina ake kaza, yanzu in yara su zo, ka ji tsabar rashin hankali. Amarya ce fa da ango, wai yanzu ana neman angon sai ya kama ɗakin yara, wai in an haifi yara ina za su zauna? Ka ji dan Allah. Ana so a sa ka biya hayan yaran da suke gaibu ne baka ma san bai shi za su zo ba. Ya ce yaran nan sun zo su kwanta a bayan uwarsu. Ai ba laifi yayi ba. Ina yin wannan bayani ne dan Allah ku daina tsananta wa mutane. Wannan malamai ne na musulunci suka ce waɗannan abubuwan mutum ya samar da su yayi. To akwai wanda ana zaune a gidan auren ma, wallahi malam akan abin da bai kawo ba, bai kai ya kawo ba, za a zo a kashe aure. Amma za mu zo mu buga misalai insha Allah nan gaba kaɗan, saboda akwai bayanan da nake so na yi nan gaba, saboda lokaci kar ya kure mana. Sannan wannan aya ɗin in kun lura tana nuna mana wajibcin, kamar yadda na yi mana bayani, miji ya zama mai ɗaukar nauyin iyalinsa. Haka Imamu Qurtubi ya riga ya faɗa a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama. Nauyin iyalin nan shine ba ta at-ta'amu wash-sharabu wal kiswatu wal maskanu. Yace annan nafaqata allati tajibu lil mar'a ala zawjiha, ku ji da kyau da larabcin, inji Imam Qurtubi a cikin tafsirinsa. Annan nafaqata allati tajibu lil mar'ati ala zawjiha hadhihi al arba'a. Ya ku iyaye masu aurarwa, ko ya ku iyaye wanda ƴaƴanku suke zaman aure, ku daina kashe aure ba tare da ilimi ba. Ku daina kashe wa mutane aurensu saboda kawai wani luxury na rayuwa. Ya ke sai mata mota, inda zai sai mata ba baya son ta. Sayan mota hajiya baya cikin larura, kin ji? Ai baya bata kuɗin kashewa kaza kaza kaza. Kwanan nan aka yi wani aure, wani bawan Allah ya ce ya yi aure ya gama wahala da komai da komai, sai matan nan ta zo ta ce da shi ita ba iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne, kuma ta ga tunda aka yi auren nan baya lale kuɗi yana bata. Ya ce to ke zan ciyar da ke, in ɗauki nauyin ki ne kuma in ɗauki nauyin iyayenki? Ta ce ƙwarai kuwa. Ma'ana yanzu in an aure ka, ka sani cewa za ka ɗauki nauyin matarka, kuma iyayenta masu rauni kai za ka ɗauki nauyinsu. Wai haka ake faɗa yanzu. Ta ce wallahi ko ya bata kuɗi ko a kashe auren nan. Ya ce shi bai ma gama ma ɗaukar nauyin iyalin ba, ke kanki tukunna ina Allahumma sallim Allahumma sallim ne ban kammala ba, ballantana ki zo ki ɗora min nauyin kakarki ko kanwarki, wai tana da ƙanne suna makaranta a jami'a, ai mahaifiyarta tana cikin rauni, dole ta taimaka mata. Na'am, ba laifi miji ya rinka tsakura yana ba wa matarsa ta taimaka wa iyayenta, amma kuma baya cikin sharaɗin zaman aure a rinka tatsar miji sai ya ɗauki kuɗi ya ba wa matarsa ta je ta ɗauki nauyin gidansu. A'a, wannan ihsani ne, wannan kyautatawa ne. Idan mutum ya ga dama ya yi sai a masa albarka, Allah masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Wasu suna yi, ya gina wa gidan surukansa gida, ya kai surukansa a aikin hajji, ya taimaki surukansa, ya ciyar da su, ya ba su abinci. Wannan duk dan albarka yana yi, Allah sa albarka wannan. Amma kyautatawa ce, kyautatawa ko mutum ya ga dama ya yi, ya ga dama kar ya yi. Yanzu wani yana yi wa surukan amma baya yi uwar da ta haife shi haka. So mata, ku daina kashe auren ku saboda kwaɗayin duniya. Ai wancan mijinta yana yi wa iyayenta kaza, ni ma dole sai ka mun kaza. A'a, wataƙila ba da hali, wataƙila ba shi da iko. To wannan shine abin da Imam Qurtubi ya faɗa. Yace at-ta'amu wa sharabu wal kiswatu wal maskanu, fa idza a'taha hadhihi al-arba'a faqad kharaja ilayha min nafaqatiha. In dai ciyarwa ne da ɗaukar nauyi, to shikenan. Yace amma fa in tafaddala ba'da dalika fa huwa ma'jurun. In miji ya ƙara wani abu bayan wannan yayi falala, To Allah zai ba shi lada. Yace amma fa hadhihi al-arba'a fala budda laha minha, dole ne kai wa matanka waɗannan abubuwan guda huɗu, li'anna biha iqamatul mahajja, da wannan ne wato rayuwar auren gabaki ɗaya take tsayuwa. To wannan shine abin da Imam Qurtubi ya faɗa, Allah ya masa rahama. Bayan wannan, in kun lura da ayoyin sun zo mana da bayani ne na larurar rayuwa. Aka kwadaitar da Annabi Adam, kada ka bari ka fita daga aljanna ka je ka fada cikin waɗannan abubuwan da dole sai ka yi wa iyalinka, sai ka sha wahala. Da kuma ya aka yi? Ina, sai Allah ya ce fa waswasa ilayhi shaytan fa qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Kawai sai shaytan ya zo yi wa Annabi Adam waswasi. Bayan wannan nasiha, bayan wannan faɗakarwa, amma ina, Annabi Adam bai iya jurewa ya karɓi wannan nasiha ba. Shaidan ya fi ƙarfinsa. Ya Allah, ka samu fi ƙarfin shaidan. Wannan kissar za ta baka tsoro idan har babanka Annabi Adam shaidan ya je ya yi tasiri a kansa, ya sa shi ya yi kaza, ya yi kaza, to ina ga kai? Kawai sai shaidan ya zo mai wasuwasi, ya ce ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, ko kana so in yi maka nuni zuwa ga wata bishiya da in ka ci ta zaka dawwama, wa mulkin la yabla, kuma zaka samu mulkin da baya tsufa, baya ainihin wato lalacewa. Ya masa waswasa. Abin da ake nufi da waswasi, al-khataratu radi'a, wani abin da zai darsu a cikin zuciyarka mara kyau. Asalinsa daga waswas ne. Waswas, alwaswas shine kamar sautin ƙaran awarwaro na kafa da ake sawa na mata sun yi kwalliya, kamar yadda A'asha yake faɗa a cikin wata waƙarsa, tasma'u lil hayyi lil hayyi tasma'u lil hayyi waswasan idan sarafat kama sta'ana bi rihin ishriqun zajilun. A nan gurin kun ga waswasa kamar motsin wani abu kenan. Ina so in gaya mana lugha, a lugha, a lugance asalin kalmar kenan, da kuma alhamsul khafi. Akwai alwiswas, akwai alwaswas. Alwiswas da yi wa wawun farko kisra, wiswasu. Wancan kuma alwaswasatu shine nan muku bayani. Wannan kuma alwiswas ɗaya ne daga cikin sunan nakin shedan, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Larabawa sukan ce waswasa fulanun ila fulani, ana nufin ya isar masa da wani zance, ya ɗan yi masa wani motsi, ya isar masa da wani zance. To a nan lallai dai shedan ya samu ratsa Annabi Adam har ya sa masa wani zancen zuci na waswasi, ya bujiro masa da shi. Hal adulluka ala shajaratil khuld, yanzu ba zan nuna maka ba zuwa wata bishiya da ake ce da ita shajaratul khuld, bishiyar da in ka ci ta zaka dawwama. Ka duba, ya ce shajaratul khuld. To shi Annabi Adam yana son aljanna, na dole su aljanna saboda ni'imar da ke cikin ta. Wa mulkin, ya ce Allah zai baka mulkin da baya lalacewa, baya karewa. Sai ya yaudare shi, ya nuna masa idan baka ci bishiyar nan ba, lalle Allah sai ya cire ka daga gidan nan. Ka'idar gidan nan na aljanna, duk wanda ya ci wannan bishiyar baya fita. Malanta inda ya zo wa Annabi Adam kenan. A wata ayar ma sai da ya musu rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina.
Yayi musu rantsuwa da annabi Adam da Nana Hawwa, ya ce wallahi ina muku rantsuwa, ni fa nasiha fa nake muku. Kaji malam, wannan fa annabi Adam fa da shedan kenan, ina labarin ni da kai karam kallah. Shi sa kullum a karam kallah shedan yana bin mu dare da rana. Daman yayi rantsuwa sai ya halakar da mu. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, zan zo musu ta gaba, zan zo musu ta baya, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta dama, zan zo musu ta hagu. Wala tajidu aktsarahum shakirina, sai na mai da su mafi rinjayen su ba za ka same su masu yi wa Allah godiya ba. Yau kuma gashi nan haka muke wallahi. Ya zo mana ta gaba. Yau wasu kan daga cikin mu ma shedan ne yana zuwa kana fuskantar sa gaba da gaba, zai buge kai gaba, ka zama almajirinsa. To masu ƙarfin imani ma ne nema, masu ƙarfin imani ne ma wanda in ya zo ta gaba za su yaƙe shi, ya koma baya su yaƙe shi, ya dawo ta damar su su yaƙe shi, ya dawo ta su yaƙe shi. Ya ce wallahi haka zan ta kewaya su, saboda ya yi wa Allah alƙawari sai ya halakar da mutane. Shi fa so yake wai sai ya halakar da kowa ya zama wuta. Tunda aka kore shi a cikin aljanna aka dawo da shi ya zama ɗan wuta, ya ce wallahi ba zai shiga wuta shi kaɗai ba, in ji shaitan. Fadallahuma bi ghurur, ya nuna wa annabi Adam da Nana Hawwa ruɗi, wanda yau shi ne abin da muke wahala. Shaitan ya ruɗe mu, shaitan ya tsoratar da mu talauci, shaitan ya nuna mana mu rungumi duniya mu bar Allah, ya koya mana saban Allah. Shaitan ya faɗaitar da mu son saba wa Allah da keta dokar Allah, wanda yau bala'in da wannan al'umma take ciki yau na wannan musibar, wannan annoba, wallahi kar ka ƙara kar ka rage, shedan ne nasara a kanmu, Allah ya fushi da mu. Wannan musiba ta coronavirus da muke ciki, wannan musiba ta COVID-19 da muke ciki, faɗe ta da duk sunan da zaka faɗa. Daman kafin lokacin ya zo ma sun gama faɗan sunanta, sun kuma shirya, sun yi bayanin za a yi ta. Gashi nan rubuce kuna gani, amma kun ruɗe kun gigice. Su wanda suke riƙe da duniya, wanda duniyar ita ce a gabansu, sun gama shirya mata, sun tsara abin da suka tsara. Allah kaɗai ya san me suka tsara da sharri. Gashi nan mun fada ciki. Kun san me? Saboda mun bar Allah. Wallahi tallahi ina gaya muku, ummatal Islam, Allah muka bari, Allah ya fushi da mu. Ya ce baya son sallar tamu ta jami'i, baya son juma'a tamu, baya son haɗuwar tamu da za mu je mai addu'a. Aka kore mu a masallaci. Gashi nan wani ciwo da in ya zo a cikin mutum 100 bai fiye kashe mutum huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ba, ya hana mu sallar jami'i, ya hana mu sallar juma'a, ya hana mu musafaha. Ga alaran nan ya zo, tun da ya zo ba mu gaisa da shi ba saboda COVID-19 ta hana mu gaisuwa. Wallahi ya hana mu daidaita sahu. Ciwo ne gashi nan. Kun san me? Idan ka bar Allah, ɗan ƙaramin abu zai gigita ka. Na faɗa na maimaita, an kuzuzuta ciwon nan sama da yadda yake, an kashe wasu ma kafin ciwon ya zo ya kashe su. Malaria a Afirka duk shekara, masu rubutu da bin diddigi suna cewa duk shekarar duniya malaria kawai sai ta kashe mana mutum 500,000 sama. Hawan jini, ciwon suga, ciwon zuciya, mutum nawa yake kashewa a duk shekara a Najeriya? Me yasa ba a fitar da alƙalma ana mana bayani aka tsoratar da mu hawan jini da ciwon suga da ciwon zuciya nan ba? Saboda akwai manufa. COVID-19 nawa ta kashe a Najeriya gaba ɗaya? Nawa ta kama a Najeriya gaba ɗaya?
Azimu, abin da sauro yake mana, kisan sauro, wallahi tallahi ya fi kisan wannan ciwon. Ba ni na faɗa ba, likitoci ne da suka fi ni ilimi su suka faɗa. Amma me yasa muka gigice, aka gigita mu, aka tayar mana da hawan jinin mu, aka kaɗa mana hanjin mu, aka yi ta kashe mu? Wani ya faɗi ya mutu, hawan jininsa ya yi sama. Wani ya faɗi ya mutu, zuciyarsa ta buga. Wani ya saboda yana jin tsoron coronavirus. Ga corona nan dai tana yi, in ba ta kashe ka ba, bala'i ma zai kashe ka, da wanda yunwa kuma za ta kashe su. Afala taqilun? Ba ku hankalta? Na dukkan mataki mu ɗauka mu kare rayuwar mu, kada mu bari ciwon nan ya shige mu, mu bi shawarwarin da likitoci suke gaya mana. Amma ina tabbatar muku, ko ku so ko ku ki, wallahi akwai siyasar duniya a cikin wannan abu, kuma akwai manufa, akwai wata kici murmura da aka shirya akan wannan abu. Ko ta bayyana ko ba ta bayyana ba yau, gobe za su ta bayyana. Mu masu ƙarancin shekaru ne, ba masu ƙarancin shekaru ne masu yawa ba, amma dai akwai abubuwa a rubuce. To yau gashi mun waye gari, saboda shaidan da muka runguma muke binsa, an ƙwace mana addinin mu, an ba wasu. Muna nan muna zaune a Najeriya, muna jira mai Amerika ta yi, mai Indiya ta yi, mai Ingila ta yi, mai Spain ta yi, mai Italy ta yi, mai China ta yi, mai ta ce kaza. Daidai da rigar da za a saka don kariya, muna jiran sai an kawo mana ita a waje. Daidai da na'urar da za a gwada akwai ciwon nan ko babu, muna jiran sai an kawo mana daga China. China da daga nan tsiyar ta fito ba, amma ɗan su basira. Ga ƙasar Kenya, ga ƙasar kaza, su sun tsaya sun yi tunani nasu, sun fara ƙirƙiro abubuwa da za su kare ƙasarsu da 'yan ƙasarsu. Mu kuma muna nan muna zaune, sai dai gwamnoni kowa ya riƙa rubuta a federal government yana neman a bashi biliyan kaza, biliyan kaza. Suna nan suna jiran a basu kuɗi. Ba mu ji kuma sunan su kuɗin nawa suka cire jihar da ake mutuwa ba, ba mu ji nawa aka cire ba. Ita kuma masu kuɗi ne sun ba da nasu, 'yan kasuwa sun ba da nasu. To ita gwamnatin jiha ko gwamnatin jihohi nawa suka cire su kuma nasu gudunmuwa? Ko ba kuɗi? Akwai kuɗi, amma ba na wannan aikin ba ne. Akwai kuɗi, ba na hana ku COVID-19 ta kashe ku ba ne. To yau gashi mun waye gari, sallar mu ta koma hannun mutanen nan, sai sun ga dama. Yanzu da China za ta ce kowa ya koma masallaci ya ci gaba da sallah, wallahi sallah za mu ci gaba da yi na jami'i. Sai a ce, oh, ai su suka san ciwon nan, su suka fara, so yanzu da abin da za a yi sun ba da shawara mu ɗauka. In yau China za ta ce a koma a ci gaba da sallar Juma'a, wallahi za mu koma, za mu ci gaba da yi, saboda ba mu da tunanin kanmu, muna jiran me suka yi. Inda sun rufe masallaci a can, sun ce kar a yi sallah a nan, kaza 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 kaza. Mu ma muna jiran abin da wasu suka yi shi za a yi. Kar ka manta, ɗan America daban, ɗan India daban, ɗan Ingila daban, ɗan Najeriya daban, ɗan Nijar daban, ɗan waye. Al'adunmu sun sha bamban, ɗabi'unmu sun sha bamban, yanayin ginin gidajenmu ya sha bamban, zamantakewarmu ya sha bamban, cinmu da shanmu ya sha bamban, juriyarmu da rashin juriyarsu ya sha bamban, yanayin gangan jikinmu da nasu da ɗaukan ciwo da rashin ɗaukan ciwo ya sha bamban. Muna buƙatar masu tunani su yi mana tunani na ƙwarai da za su fitar da wannan al'umma daga cikin wannan bala'i, ba tare da kwaikwayo ko jiran sai wani ya yi nema zan yi ba. Kukan kurciya ma jawabi ne. Duka dai muna addu'a Allah ya yi mana. Akramakallahu, da shedan ya musu waswasi, sai me ya faru?
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Shikenan, fa waswasa ilayhi shaytan qala ya adamu hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla. Shaytan kan yayi masa waswasi. Ku kula, a nan gurin sai aka ce fa waswasa ilaihi, sai shaidan yayi wa annabi Adam waswasi. Kenan kullum namiji shi ke gaba da mace, shine oga kwata-kwata.
Shi ke ba da umarni ko kar a yi. Da Annabi Adam bai ce zai ci wannan bishiyar ba, Nana Hawwa ba za ta ci ba. Da haka anan sai ya ce aka yi wa Adam shi kaɗai, amma a wani gurin fa waswasa lahum ash-shaytanu, kuma sai ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, yayi musu su biyun waswasi. Kenan wannan aya ta biyu ta mana bayanin su biyu aka yi wa waswasin, kuma rantsuwar su biyu yayi musu rantsuwa, inni lakuma laminan nasihin, ku biyun ine muku nasiha. Fadallahuma bi ghururin, ya ruɗe su. A cikin Suratul Araf Allah ya nuna mana ya musu rantsuwa su su biyu, yace shi mai musu nasiha ne. Yau ga shaidan yana cewa wai shi nasiha yake wai. Kenan wannan yana nuna mana wannan waswasi din kalamun ne masmu'a, kamar yadda Imam Muhammad al-Amin Shinqiti ya faɗa ci Adwa'ul Bayan. Ya ji zancen shaidan kenan, kuma ya saurara ga abin da ya gaya masa. Allah ya tsine wa shaidan, Allah ya la'anci shaidan. Sai da ya zuga Annabi Adam suka ci wannan bishiya din, fa akala minha. Kawai yana gaya musu wannan maganar, suka ɗauki wannan bishiya suka cira suka ci. Fa akala Adam wa zawjahu min ash-shajarati allati nahahu rabbuhu anil akli minha. Sai ga Annabi Adam da shi da matarsa sun ci wannan bishiya da Ubangiji ya hana su su ci daga cikinta. To Annabi Adam ne, jama'a, ya ci bishiya. Ita ma na Hawwa an tsakura mata ta dan taba, kuma Allah ya ce musu kar ku ci wannan bishiya, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kar ku kusanci wannan bishiya da za ku zama to cikin azzalimai. Haka ya gaya musu. Suna cin bishiyar nan, fa badat lahuma sawatuhuma, kawai sai al'aurarsu ta bayyana. Sawatuhuma, auratuhuma, al'aurarsu ta bayyana. An ce da al'aura sau'a ne saboda li'annan kishafiha ko li'annan kishafaha yasuwa, buduwar yayewar al'aura yana munantawa, shi yasa aka ce da ita sau'a. Yusibu sahibaha wa yuhzinuhu. Duk wanda al'aurar sa buɗe sai ji ba daɗi. Yanzu nan in baka kula ba, a zaman da kake, ashe ka yaye musu, ka buɗe komai, duniya ta gani. Sai aka ce malam dan gyara zaman ka da Allah, yau minti, yanzu minti 45 da aka yi duk gaba ɗaya kowa dai ya ga komai naka, sai ka ji ba daɗi. Idan kana tafiya wani ya zo ce malam akaram kalla dan duba duwawunka a buɗe yake, sai ka ji ba daɗi. To shi yasa aka ce da al'aura sau'a, saboda inkishaf ɗinta, buɗuwar ita al'aura, buɗuwar ita al'aura, bayyanar al'aura yana ɓata wa mutum rai, yana bakanta masa. Shi yasa aka ce da shi sau'a ne, annahu yasuwa. Wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Kawai sai suka kama tafiqa shara, kawai sai ga Annabi Adam suna ta ballan bishiya, suna ta ballan itace, min waraqil janna, na gidan aljanna. Kurin rigar da ke jikinsa sutura kawai sai ya buɗe. Malamai suke cewa wannan yana nuna duk wanda yake kan bin Allah yana cikin sutura da rufin asiri. Duk wanda ya rungumi saba wa Allah kuma asirinsa ne ke tonuwa, kamar tsiraici yake yi wa kansa. Kana bin Allah, kana cikin rufin asiri da sutura. Ya Allah, ka suturta mu. Ya Allah, kada ka bayyana al'auran mu. Amma duk lokacin da ka waye gari kake fito na fito da dokar Allah, kai ne zina, kai ne kallon matan mutane, kai ne ainihin luwadi, kai ne caca, kai ne cin haram, duk wata ƙazanta ta duniyar nan da kai ake yi, ba ka da kirki, to kamar kana yi wa kanka tsiraici. Malam, Annabi Adam da Nana Hawwa suna taɓa bishiyar nan, malam, kawai sai ƙarar suturar jikinsu sai ta zube ƙasa. Suka neme ta suka rasa. Wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna. Kawai sai suka kama ainihin wato ballan Ganyen aljanna. To shine wannan asali kake jin cewa idan ɗan adam yana yawo ba yi da sutura, sai ka ji an ce ai ya sa ganye. Ai dama asalin babanmu Annabi Adam da al'aurar ta bayyana, me yasa? Ganye. Ganye yana rufin asiri ne, ganyen darbejiya, ganyen nim, ganyen kurna, ganyen kuka, duk wani ganye da ka sani akan iya ɗaura shi a rufe al'aurar shi. Shikenan suka ta rufe al'aurar su. Da yawa daga cikin wato malaman tafsiri sun faɗa cewa wannan ganye da suka ɗauka suka sassa a jikinsu sai rirriƙe jikin. An yi ta saɓani, to wace bishiyar ce? Ganyen wace bishiya ce? Wasu ce bishiyar kaza, wasu ce bishiyar zaitun, wasu ce bishiyar tin, wasu ce bishiyar kaza, wasu ce bishiyar kaza. Wanda wannan ba a da buƙatar a tsawaita bayani ko bincike a kansa, saboda kawai abin da ake da buƙata sun ɗauki ganye sun sa. Wasu da yawa sun ce a bishiyar tin ne, da Allah ce wa tini wa zaitun. Me yasa aka ce bishiyar tin? Saboda tana da manya-manyan ganye kuma akwai ta a gidan aljanna, don haka sai suka lulluɓe shi. To daga nan kuma malamai suke cewa ashe suturta al'aura malam dole ne. Inda ba dan suturci al'aura dole ba ne, me yasa Annabi Adam da aka cire masa al'aurarsa ya ɗauko ganye yana rufewa? Abu na biyu, suturci al'aura mutunci. Kuma ka duba da Annabi Adam da Nana Hawwa duk suke ta rufe jikinsu. Yau kuma maƙiyanku suna cewa ku tsiraici, a ba ku matsatsan wando ku saka, ga saurayi ya sa wando alamar al'aurarsa a bayyane, kaga saurayi ya sa wando duwawunsa, yankan tuwon duwawunsa matsiyaci a fili yake a bayyane, wai shine burgewa, wai shine wai morewa. Wai kaga yarinya budurwa an shaƙe mata ƙirji, an matse mata, an mata shan kalangu, a sayi atamfa babba mai faɗi, tela ya lalata wannan atamfar, a matse ta, a matse ta, wai ne wai don ta fito ta fidda shape ɗinta, ƙirji a waje. Galiban ɗinkin mata za ga nan duk abu da yake da ka gani ɗinki na ai wuya na a rufe yake. To da wahala kaga ɗinkin mata haka, a sai an buɗe nan, dole sai an buɗe fitina. Wannan tsirecin da Annabi Adam ya gamu da shi a aljanna da shi da Nana Hawwa, waye sa shi? Shedan. To wallahi har yanzu shedan yana bin mu akan wannan tsiraici. Za mu ƙara bayani gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.